Saboda haka ka sani, a shirye nake da fassar da rayuwata domin ta.
Lalle ka burge ni. To amma ka sani, manya waɗanda suka amsa sunansu a soyayya na ladabtar da su, balle ƙanana. Ƙananan ƙwari kamar ku.
Ka sani ba a masoyi ƙarami, duk masoyi sunan shi masoyi, wanda zai iya bada rayuwarsa a dalilin abar da yake ƙauna.
Alhamdulillah. Wallahi ina cike da farin ciki. Don shi Ubangiji bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, shi ne lam yalid wa lam yulad. Allah ya ƙara wa Annabi wasila da fadila fil jannati.
Amin ya rabbil alamin.
Ke ma kuma na san cike yake da farin cikin nan.
Wannan haka yake, Alhaji. Saboda tun da Maryam ta tashi tun safe a gidan nan, ban da fara'a da annashuwa babu abin da take yi a cikin gidan nan. Wannan kaɗai ya sa na ƙawata na mota cikin farin ciki. Saboda wannan babban abin alfahari ne kuma abin farin ciki da ya same mu, wanda wannan kaɗai ya ishe mu guzurin rayuwa.
Wannan haka yake. Ina ma Maryam ɗin take?
Tana ciki.
Kirawo ta.
Maryam! Maryam! Na'am. Dan zo, Abba yana kiran ki. Ga ta nan zuwa.
Kai, ai farin cikin ba zai misaltu ba a cikin Wallahi.
Ba zai misaltu. Tunda abin alkhairi ya tunkaro mu.
Wallahi.
Yi mana. Yar shalilita. Tun da kika tashi kina cikin farin ciki, ai dole ne ma in kasance cikin farin ciki. Kowa dole ya farin ciki a cikin gidan nan.
Gaskiya ne. Yawwa Maryam, ina so na ja kunnen ki game da jami'a da za ki shiga. Ba sai na maimaita, ba sai na gaya miki irin gwagwarmayar da aka sha a baya ba. Na ajiye kadarori domin tanadin aurenki. To amma kadarorin sun ƙare saboda karatunki. Don haka ina mai ƙara jan kunnenki, kada wani ya zo ya ɗauke miki hankali ko wata, domin abin da kika sa gaba ki je ki yi shi ba don komai ba, saboda ki duba gidan da kika fito, gidan mutunci kuma gidan tarbiyya. Kina ji na ai? Na kuma yarda da halayenki da ɗabi'unki a matsayinki na 'yata. Don haka ki mai da hankali, kada ki bani kunya. Kin ji ko?
Insha Allahu na yi alƙawarin zan kula da kaina kuma zan mai da hankali akan karatuna. Saboda kun yi faɗi tashi akan karatuna sosai tun ban san kaina ba zuwa yanzu. Na muku alƙawarin ba zan ba ku kunya ba insha Allah.
Allah ya miki albarka, yarinyar kirki.
Amin amin.
Wani ke ma ɗora mata?
Ai Alhaji, ka riga ka gama magana. Sai dai ni na san cewa a tarbiyyar da muka ɗaura Maryam, wanda kowa yake alfahari da kalan tarbiyyar da muka bata, irin tarbiyyar da ta taso da shi, insha Allah ba za mu yi Allah wadai da halinta ba.
Allah ya sa.
Saboda ni zan iya tutiya da halin Maryam a duk inda ta shiga. Na san dai yaran zamani a yau za su iya canza ɗabi'arsu a kowane lokaci, amma ina alfahari da ita. Da yardar Allah kuma na san za ta kare mana mutuncinmu da darajarmu. Jan kunnen da zan miki, don Allah, kar ki ba mu kunya. Domin muna alfahari da ke, kar ki kuskura ki ba wani fuska da har zai raɓe ki ko ya canza miki ɗabi'a. Domin idan kika kuskura kika hau kan wannan layin, to a gaskiya zai iya janyo mana nadama a nan gaba.
Gaskiya ne.
Saboda haka ina son a tarbiyyar da muka baki da yardar da muka yi da ke, muka sadaukar don ki je jami'a. Don Allah ki riƙo da wannan tarbiyyar, kuma kullum ki sa Allah a rayuwarki. Allah ya miki albarka.
To kin ji duk abin da muka faɗa. To Allah ya sa ya amfani da shi. Allah ya miki albarka kuma. Allah ya miki albarka. Masha Allah.
Saura kai.
Baka isa mai faɗa da kai ba.
Ashe kai matsoraci ne?
Kawai bana faɗa da talakawa ne.
Da yau na ladabtar da kai kuwa.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Lalle ku da uwarka ta haifi wani.
Da yake baka san darajar su ba, shi yasa kake bin su da irin wannan tukuicin.
Suwa kenan?
Manya mana. Ma'ana wanda suka kawo ka duniya. Bismillah!
Bana so ne kawai na ajiye ma tarihi.
Bayan wanda ka ajiye sauran, ko dai baka son ajiye maka tarihi.
Idan ka isa ka tanka mana, da yau ka gane kuran.
Ai za mu sake gauraya ne. Kuma ku sani, haɗuwar mu ba za ta yi kyau ba.
Ƙawata, anya ku kina ganin wannan mutum ba tara ku yake ba?
Ban gane ba.
Ina nufin yana tara laifin ku ne a wajensa, amma fa idan ya tashi ɗaukan mataki, abin fa ba zai yi kyau ba.
Haka ke gani?
Haka ne ma.
Ko ɗaya.
Me yasa zaki ce haka?
Ai mutumin da yake da zarra baya jiran wani tsaiko. Idan da hali zai rama a duk lokacin da aka mishi. Wannan karan dai kawai an fi ƙarfin sa ne.
Wannan waye kuwa?
Samir.
Ba gaskiya bane ba. Dan ban taɓa ganin wanda ya fi ƙarfin Ridwan ba, don haka ba za a fara akan ku ba.
Ko dai bakin ciki kike?
Bakin ciki kuma? Me ya abin bakin ciki?
Ai na ga kina ta kumfar baki ne tare da ƙoƙarin bin bayan shi.
Ƙawata, ba na son wani abu ya same ki da ke da mutumin naki akan taurin kai irin naku.
Ai ba abin da zai same mu face abin da Allah ya kaddara. In dai wannan ne, ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru sai dai alkhairi.
Ina Samir ɗin yake?
Kin san suna da lecture, saboda haka ya tafi.
Bayan soyayya kenan.
Kin ga laifina ne?
Ko kaɗan.
So ai duniya ne. So riga ce tana sanye a jikin kowa.
Ki yanzu ka fara buɗe naki shafin. Ba yanzu ka fara ba, za ki buɗe shafi daga nan har ɗaiɗai har zuwa 1000.
Maganar nan ya isa, da Allah mu tafi.
Allah?
Zara, ina cikin farin ciki sosai.
Na sani saboda na ga haka a fuskanki, amma tabbas na san cewa na fi ki farin ciki da haka.
Burina ya cika. Saura kuma me ya rage?
Saura abu ɗaya.
Me kenan?
Saurayi mana. Wai ke Maryam, me yasa ba kya sa dinga miki zancen saurayi ne?
Saboda babana ya sha wahala sosai kafin ya tara kuɗin ya samo min admission a makarantar nan. Saboda haka ban ga yadda za in yi wasa karatu na taɓarɓare ba.
Haka ne, ban ga laifinki ba, amma ai kin san shi so baya hana karatu ko?
Zara kenan, ba zan iya haɗa taura biyu a lokaci guda in ce zan tauna su. Idan so ya ma tsanani, babu abin da za ka iya. Na sha kallon hakan a wurin masoya, to kuma ta yaya za a yi na yi sake hakan ta faru da ni?
Maryam, ki roki Allah kawai sai ki da rashin rasu. Domin shi ba a mai iko kuma ba a mai iso. Shi da kanshi yake nuna wa kanshi gurin zama a cikin zuciya. Babban illan ma shi so ba a ganin shi, sai dai kawai ka tsinci kanka a ciki. Kawai ki addu'a Allah Ubangiji ya raba ki da rashin rasu.
Na shiga uku, Zara.
Baki shiga uku ba Maryam, tunda dai baki tsinci kanki a cikin so ɗin ba.
Allah ka tsare ni da irin wannan son.
Amin.
Ya. Na zo miki abinci?
A'a, da ke abincin ki ai rowa ne tun farko ke.
Mama fa ta yanka kaji.
Allah.
Ki ce za ki ci abinci in shiga nan ɗebo kawai.
Allah ko kwaɗayi. Bari na cika cikina da wannan kika bani.
Wani. Wani.
Na'am, Alhaji.
Dan je na yi baƙo ne nake so in sallame shi. Tun ɗazu yake min waya tun kan na sa kayana ba.
To kuma Alhaji, gashi nan na gama haɗa karin kumallo, ina son in kawo maka, kuma ka ce za ka fita.
Kar ki samu damuwa. Na fi son in je in sallame shi, idan na sallame shi sai na dawo na zo na karya. Ai duk ba wani abu ba ne.
To amma dai da ka haƙura dai ka karya ɗin, tunda ka ga idan ka fita ba a san lokacin da za ka dawo ba.
Ba zan daɗe ba. Ina sallamarsa zan dawo sai na zo na karya. Ai ina ganin haka zai fi sauƙi. Ko? Saboda sai ga kamar ni masa wulaƙanci ne. Kin san wasu mutanen da azazzala.
Shi kenan.
Haka ne. Yanzu zan dawo, ba jimawa wai zan yi ba. Ah,
Na kwana, Abba.
Ina gajiya.
Shalele fa. Yanzu wannan abun ya mun yawa. Kai baka karya ba, ita ma ta ki karyawa.
Ba ki karya ba?
Na yi da ita ta zauna ma ta yi karin kumallon taƙi. Kawai zumuɗin zuwa jami'a take yi.
Ba ki karya ba? Ba ki karya ba za ki tafi makaranta? A ba zai yiwu ba, ki je ki karya. Kin ji ko?
Abba, ai a ƙoshe nake.
A ƙoshe kike kawai dai ke dai kina dai zumuɗin makaranta ne. To da gaskiya ba zai yiwu ki tafi makaranta a haka ba. Ki riƙe.
Ki karɓa mana abin kina ma da kina
In kika je kika ɗan samu wani abu kika ci, to karatun zai fi shiga.
Wannan haka yake.
Amma kina je ki zauna baki ci komai ba, ai sai ki wahalar da kanki ga zafin rana da ake yi.
Ba na son na ɗora muku nauyi shi yasa.
A'a, nauyi ko ai shine yake kanmu, wanda yake da 'ya'ya dole ya kula da shi, cinsa, shansa, tufatarwarsa, dole sai ka kula da shi.
Na gode Allah da ya bani ku a matsayin iyayena. Yanda kuke ƙoƙarin ku ga kun faranta min, insha Allah Allah ya bani dama ni ma yanda zan yi faranta muku.
To Yarinyar kirki, Allah ya yi albarka.
Amin ya rabbi.
Amin.
Allah ya dawo miki da farin cikin da ke rayuwarki.
Amin.
Amin.
To shi kenan.
To shi kenan.
A dawo lafiya, Shalele.
Sai kin dawo.
Allah ya tsare.
Ni ma bara in je in sallama baƙon, in so sai na dawo sai in zo na karya.
To shi kenan. A dawo lafiya, Allah ya tsare.
Sai an jima.
Yawwa.
Ke baki da kirki, baki san tarbiyya ba, baki da mutunci, baki san wane ne wannan ba.
To wane ne shi?
Za ki gaida shi.
Shi zan durkusa in gaishe da shi, wane ne shi?
Okay,
Ba ka ganin abin da ya min, shi ya ture ni kuma har ya ma isa ya saka ni in ma duka masa in ba shi haƙuri.
Wane ne ni kike tambaya?
Wane ne kai Oscos?
Wane ne ni kike tambaya ko? Za ki san wane. Guys, ku gaya mata wane ne.
Ke! Wallahi kin tar aradu da ka saboda yau zaki mutu.
Mutumin ai haƙuri fa, na san mun ɓata ma lokaci kana ta jiran mu.
Haba Prince, haba Prince, ya zaka ringa zubar mana da mutunci fi sabilillahi? Da rufin asirinka. Kana da kuɗin nan ba wai baka da shi gudu amma ka dinga sa irin wayannan kayan fi sabilillahi.
Kai dai wallahi ka gaya mai, kalli fa yadi, kalli yadin jikin ka, amma kalli na jikinsa.
Kin ga dan Allah dakata.
Dan Allah.
Dakata. Kai ma kai fa ka san waye ni fa. Kuma ke ma kin san waye ni. Ka san ba ni da aiki sai sa shaddodi.
Me dalilin da yasa na bar shaddodi? Yana ɗaya daga cikin abin da yasa na bar shaddodi na koma sa yadi, saboda rashin quality ɗin shaddodi da kuma ingancin su. Gaba ɗaya ma raina ya ɓaci ma na rasa inda zan je in sami yadi mai inganci.
Abokina kenan, ba kalima bane. Ai yanzu yadda zamani ya koma yanzu, akwai ɓata gari da yawa a kowane harka da ka sani.
Ma ka faɗa.
Eh, amma in dai kana son yadi mai ƙargo wanda zaka jima kana sawa, babu inda zaka je ka same shi in ba wajen Najash Textile and Bespoke ba.
Najash
Textile and Bespoke.
Mutum na wannan Najashin a ina yake ko?
A nan titin Haɗe Jaro da ke daidai Buhari Shopping Complex, kana zuwa nan a nan suke.
Kaga sai mu garzaya ka je kai ma ka zaɓa naka.
Abin da zai faru kenan. Karfe nawa ne bikin nan ne?
Ƙarfe 11:30 ne.
Yanzu ƙarfe nawa?
Yanzu ƙarfe 10:30.
Suna ba ɗinkakkun kaya ne?
Yawwa, na manta ban gaya maka ba. Suna da already made wanda idan ka je ka gani ka ga tsarin ya maka, kawai ɗinka maka za a lokacin take ka sa kayanka.
Kawai mu garzaya zuwa Najash ɗin nan.
To ai
Domin in samu kayan nan ni ba in canza daga can mu ƙarasa zuwa wajen biki. Ko ba haka ba?
An gama, mu je kuwa. Kai mutumi na, wannan ai sai a ce kai ne angon.
Allah ya shi wa Najash albarka.
Amin ya Allah, gashi nan ka fito tsaf da kai.
Ka ga Najash ba su ne na biyu in dai akan fabrics ne.
Sai ka ce kai ne angon.
Ai kar fa a je wajen bikin nan ma kuma a ɗauka ni ne angon, a canza a bani amarya kuma a miki.
Da kwana ta da garin nan da wuta.
Mai da wukar, kaga yanzu lokacin ɗaura auren na ya kusa, kaga minti 20 yanzu gari mu da Allah mu yi mu karasa.